Idan ka fahimci 'yan Arewa su mutane ne masu addini, to sai ka kiyaye duk wani abu da zai taɓa addini. To don haka ka kiyaye mutuncin ka da mutuncin business ɗinka. So wannan shine abin da muke nufi, you have to know your target audience. Ka san su waye audience ɗinka, ka karance su, me suke so, me ba su so. Ko posting kai ka ga mutane na yawan zagin ka akan irin wannan posting ɗin, ka ƙara yi, ka ƙara yi. Saboda me? Ya nuna cewa mutane ba su so. Idan kai posting ka ga mutane suna yaban ka a wannan posting, to ka ci gaba da yi, saboda yayi daidai da abin da mutane suke so. A taƙaice dai ya kamata ka fahimta, it's not all about you, it's about your audience, it's about your customers. Ba ta kai ake ba, ba abin da ake so ka yi. In dai kuɗi kake nema, to ba abin da kake so za ka yi ba, abin da customers ɗinka ko kuma audience ɗinka ko kuma masu bibiyan ka suke so shi za ka yi musu.